Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru waɗanda muke bi domin rera waƙa, da kuma hanyoyin da za mu bi wajen rubuta waƙa sannan rera ta, ko kuma da kuma hanyoyi da za a bi wajen furta magana yayin gabatarwa ko bayani a wasu gurare. To alhamdulillahi, a yau muna tare da wani topic guda ɗaya, ko kuma topic ne guda ɗaya dai gaskiya, amma za mu kakkasa shi kashi-kashi saboda ya ƙunshi chaptoci kala-kala. Yau za mu fara da farko, wato program ɗin namu a yau ko kuma topic ɗin namu na yau shine mabambantan muryoyi na jama'a, mabambantan muryoyi da Allah ya yi wa mutane daban-daban. Kamar yadda mutane suke daban-daban, to za ka ji kusan muryarsu ma daban-daban take. Kamar yadda Bahaushe yake cewa kowane tsuntsu kukan gidansu yake, ƙwarai kuwa. So idan za mu ɗauki misali da shi kansa tsuntsun da Bahaushe ya ɗauki wannan, ya danganta wannan karin magana da shi, tsuntsaye kowa ya san kala-kala ne, kuma duk tsuntsu tsuntsu ne, kama daga kan kaza, zakara, agwagwa, benu, sannan su kuciya, su hasbiya, su tattabara, kowanne a cikin su tsuntsu ne da makamancinsu. Ma wato tsuntsaye na gida da na daji, masu tashi sama da wanda ba sa tashi sama, kowanne tsuntsu ne. To amma idan mun duba a hankalce, za mu ga cewar kowane tsuntsun nan zubin su ɗaya, komai nasu iri ɗaya, da za ka yanka ka gani komai abin da wannan yake da shi wannan yana da shi. To amma muryarsu ko kuma kukansu ya bambanta, suna da mabambantan murya, suna da mabambantan kuka. So mutane ma kusan haka suke. Sai ga mutum gidansu ɗaya, iyayensu ɗaya, amma kuma kalan muryarsu ba ɗaya ba ce. Misali, akwai irin muryar da ake yin ta, ko kuma akwai mutumin ko kuma mutanen da suke yin su muryarsu farko normal da tsakiyar maƙogwaro suke muryarsu. Me nake nufi da tsakiyar maƙogwaro? Wato idan suna magana, misali bara in ba da misali da kaina, kamar ni ɗin nan, wannan magana ta da nake haka, to da maƙogwaro na nake haka, Allah ya min muryata haka nake yin ta, ma'ana tsakiyar maƙogwaro na da ita nake yi. Akwai wanda idan zai yi muryarsa shi kuma can ƙasan maƙogwaronsa da haka yake furucinsa, haɗe da za ki gaji wasu kalmomin suna haɗuwa da ƙirjinsa. Misali, idan zan yi magana sai na ringa cewa haka nake yin muryata. Wannan yana cewa babban murya ce da ni, ni kuma sai in ce haka muryata take, bacin haka Allah ya ni. Wannan kenan. Wannan su irin su ne masu yin magana ƙasa-ƙasa, sannan ba ƙasa-ƙasa ba, da ƙasan maƙogwaronsu. Da akwai waɗanda Allah ya musu naturally su muryarsu da kamar hanci suke yin ta. Wani ya ce ina yin magana da hanci, bacin ni kuma gaskiya ni a ganina ba da hanci nake magana ta ba, saboda haka Allah ya yi ni. Misali irin wannan kenan. Wani kuma muryar tasa zaka ji ta kamar irin ta mata, ma'ana yana yin muryarsa yana ɗan rausaya da rangwaɗa a ciki, shi ma wannan naturally haka Allah ya shi, ba mallen ɗan daudu ba ne. Akwai wanda kuma ya iya muryoyin kowa, yana yin murya kala kala, ya ta wannan, ya ta wannan, ya ta wannan, shi ma wannan haka Allah ya bashi muryarsa. Akwai wanda muryar tasa da tsakiyar maƙogwaro yake yin ta, amma kuma a dakushe take, haka Allah ya shi, ba sanyi ba ne kuma ba mura bace, a haka muryarsa take. Ai kaza da kaza kame ina magana ta, wallahi Allah ni ban san me yake damuna ba. Akwai wanda muryarsa a ƙasa take, kamar da ƙirji yake ko kuma ƙasan maƙogwaronsa yake yi, kuma ita ma a dakushe take, wata ma ba ta fita sosai. So irin waɗannan muryoyin, wai dan Allah ya maka murya daban da wacce wancan yake, ba za ta nuna cewar ba za ka iya rera waƙa ba ko kuma ba za ka iya yin waƙa ba. A'a, ba ta wannan nunin. Abin da kawai ake buƙata a harkar waƙa shine ka iya hawa, muryarka ta iya hawa da sauka. Hawa da saukan murya shine waƙa, shine kuma rera waƙar. Yadda za ka ringa hawa da saukan murya haka, hawa da sauka, hawa da sauka, shine zai sa ka ga ka yi hau hankali na ya tashi. Misali kenan. Ina so in ganka, so nake in ganki. Misali nake bayarwa irin wannan.
Hawa da saukan murya shine yin waƙa kuma shine rera waƙar. So za mu dakata daga nan. Ku ci gaba da subscribing wannan tasha tamu da kuma sharing, kuna yaɗa ta ga abokanai da yan uwa waɗanda suke son wannan shiri da waɗanda ma suke son su yi harkar waƙa. Ni ne naku Ishaq Tasi'u na CD, wanda aka fi sani da suna Istanash. Nake muku bankwana, a tashi lafiya, sai an jima. Na gode.